Littafin Aƙidar Mu, kashi na 19. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ganin haka ta ci gaba, ko mijinta ko yayanta, still Baba kamar baya gurin. Ganin haka bata ƙara magana ba, ta yi tagumi. Baba ya shiga tunani, gashi har 'yan unguwa sun fara fahimtar halin da gidansa ke ciki. To ai kenan, duka duka a nan muka dakata ɗazu. Yanzu za mu ci gaba domin mu ji yadda za ta kasance, Hayat ne ko kuma Safuwan ne ko kuma ni ɗan Bello. Ya kamata a ce ne fa wannan gasan shigo fa, amma dai han je gefe tukunan na ga akwai dama sai na antayo kaina. To ai kenan. A hankali ya ke shafa ta tun daga yatsun ƙafarta har zuwa gadon bayanta. Cikin bacci ta ji zafafan saƙonninsa. A hankali ta riƙa buɗe idanuwanta har ta buɗe kansa na kan cikinta har da ƙwalla. Ya ɗago a hankali jin motsinta, ya ɗago ta yana kallon ta, ita ma shi take kallo. Ta fara hawaye, ya matsa can fuskanta yana lashe hawayenta, tana shafa kansa har ya gama ya ɗago suna kallon juna. Ya ɗaga t-shirt ɗin jikinta a hankali yana shafa cikinta, yana kallon ta, ya furta, Na fi kowa farin cikin a duniya." Hawaye ta fara, ya riƙo hannunta cikin nasa yana kallon ta, ya furta, "Kin bani farin ciki da babu ɗan adam da ya taɓa bani, kuma na tabbata babu wanda zai taɓa bani bayan ke." Hawaye take yi sosai, ya riƙo fuskanta ya zaunar da idanuwansa cikin nata, ya ci gaba, "Zan yi komai domin farin cikin ki, ko da zan rasa raina wajen yin hakan." Rungume shi ta yi sosai tana kuka, yana shafa bayanta. Sun daɗe kafin ya ɗago ta yana kallon ta, ya furta, "Please baby, ko sabida yaranmu da ke matuƙar buƙatar ki, ki ƙoƙari ki warke, mu fuskanci kowane irin ƙalubale tare, kada ki yarda mu rabu cikin maraici da mu ke ciki." Girgiza masa kai take yi sosai tana hawaye, ta furta, "Ni ne I'm so much I miss you, please kar ka tafi ka bar ni, ba zan iya jurewa ba." Ƙwalla shi ma ya share, ya furta, "Baby, bani da zaɓin da ya wuce ka a yanzu. Ki ci gaba da addu'a, ki kula min da yarana, kin ji?" Yana shafa cikinta, kuka take yi sosai, ya fara kissing ɗinta da wani irin yanayi, yana masifar so da ya ke ji nata, yana jin yadda duk wani jijiya da gaɓa da ɓargo ke jaddada masa sonta da sha'awarta. A hankali ya fara bin jikinta yana shafa, yana sha, yana nanata sakin ajiyar zuciya. Yatsun hannunsa na cikin nata, ya yi romancing ɗinta sosai kamar ta suma, sai ajiyar zuciya da take yi da take sauƙewa har ya kwance mata zanin jikinta, ta saura daga ita sai halittarta. Dama tun da cikin ya yi haka bata saka ko breast ɗin nono sun yi girma, sai dai ta sa t-shirt ta ɗaura zani. Kallonta yayi ya furta, "Kina so?" Hawaye ta sake tana girgiza masa kai. Ya sake furta, "Zaki iya?" Ƙara girgiza masa kai ta yi. Ya sake kamo bakinta yana sha har numfashinta na ɗaukewa. Ya dawo ta maƙalƙale mishi sosai, ya kissing ɗinta har ya sauko ƙirjinta. Nan ma ba dama ya matsa ta sosai har ya ji yadda ta fara samun nutsuwa. Ya sauko gindinta a hankali ya fara shan gindinta, tana sakin numfashi sosai. Ta yi bala'in missing ɗinsa, tana hawaye sabida numfashinta ma baya fita da kyau bare ta yi kuka. Ta ji shauƙi, wani irin cinta ya yi da harshensa yana kallon yadda take fitar da wani irin maniyyi.
Da suka daɗe a maranta. Hakan ya ƙara fahimtar da shi Allah ya halicce su ne domin junansu. Ya ci gindinta da harshensa sosai, ya sha gindinta, ta yi hawaye har ta dawo baya fita. A hankali ya fara ƙoƙarin tura hannunsa cikin gindinta, ya ji a matse, ya shiga turawa a hankali har ya shiga, ya fara caccakar ta. Ta saki numfashi mai kauri, sai dai ya cire sosai da yatsa ma da yatsan ma hakan kafin ya ɗago ya juya ta, ya fara goga buransa kan gindinta yana wasa da shi. Ya sani tana jin daɗin wannan salon. Haka ya yi ta ɗago ta, haka ya ta goga mata, ya ga sai zuba take yi. Luma mata buransa suka yi, ta saki numfashi a tare, ya fara cinta, shi ma kansa yana fara cinta. Kuka ya saka yadda ya ci mata fiye da yadda ya yi mata ci fiye da 10 kafin ita, amma gindinta daban. Ya ci mata fiye da 10 amma gindinta ke ya ci mata fiye da 10 kafin ita, amma gindinta daban daban yake. Kuka yake yi yana cinta, yana furta mata kalamai masu masifar zafi da shauƙi wanda su ke fitowa direct daga zuciyarsa. Ya ci ta kusan 45 minutes ya furta, "Na barki." Girgiza kai ta yi alamar a a, dama don yana ganin cikinta ne. Ai kuwa ya ci gaba da wani irin cinta da masifar so da hazaƙa. Duk da dogon cikin haka take ƙara tura masa gindinta da kyau yana haƙarta. Sai da ya share kusan awa 2 da mintuna kafin yana cinta kafin ya fara rawar sanyi. Za ta iya release. Ya shiga cinta da sauri-sauri, sai lokacin ta saki kuka mai ban tausayi, ta yi release sosai, ta fidda ruwa, ta fidda ruwa. Shi kam oga ko kusa da kawowa, amma ya zare buransa. Ganin yadda jikinta ke shaking, ya yi maza ya rungume ta har ta dawo hayyacinta. Tana cinyarsa yana shafa bayanta. Wannan kenan. Ƙarfe 2:44 AM, a hankali take buɗe idanuwanta har ta gama buɗewa, ta fara kallon gefenta, bayanta ta kalli ɗayan gefen ma haka. Ta fara ƙoƙarin ɗaga jikinta da ta ji ya yi bala'in tsami, ta saki ƙara sosai. Dada ta tashi a gigice. Su mami da mama suna kan dadduma sallaya. Dare suka fito duk aka yi ɗakin Dada. Kuka ta saka mai tsuma zuciya take yin sa. Goggo da mami suka da momi da mami ko momi ne suka riƙe ta suna tambayar ta. Tana kuka kamar ana dukanta. Ta kalli Goggo ta ce, "Don Allah ku ce masa ya dawo." Goggo ta kalli mami, Dada ta fara hawaye. Goggo ta ce, "Yi shiru mami, don Allah kin ji, don Allah kin ji." Kukan ta ƙara tana furta, "Da na yi bacci shi ne ya fi ya bar ni. Don Allah Goggo, ki ce ya dawo." Hawaye Goggo ta fara tana zama kusa da ita, ta ɗora kanta cinyarta tana shafawa, ta fara magana, "Ki haƙuri, kada ciwo ya kama ki, kin ji? Zai dawo ai dawowa." Mimi ta yi tana kallon Dada tana hawaye, ta furta, "Goggo, ki taimake ni, in ya zo ki ce kada ya ƙara tafiya ya bar ni." Kallon ta Goggo ke yi tana kuka hawaye, ta ce, "Za a faɗa masa yanzu, bari mu je ki yi wanka kin ji, ki ji daɗin jikinki." Ganin uban gumin da ta yi, a hankali mami ta ɗago suka riƙo ta, suka ɗaga ta suka kai ta toilet. Dada ta tsaya tana kallon yadda gadon ke jiƙe.
Da maniyyi. Suma su Mami da Goggo suka kalli gurin. Goggo ta furta, "Mafarkinsa ne take yi yana saduwa da ita. Wannan wani irin masifa ce? Ko gidan wani ta je haka za ta yi, tana ganinsa cikin mafarki yana saduwa da ita. Wannan yadda take haukacewa in ta yi mafarki, babu namijin da zai jure, ko da kuwa shi Sadan Safuwan ɗin ne." Duk shiru suka yi, kowa na tunanin wannan birkitaccen al'amari kafin Gwaggo ta furta, "Dole ne mu yi magana da yaya." Ya ce, "Ina ga zuwa yanzu ya kamata mu haƙura a maida ta gurin mijinta, ko za mu samu kwanciyar Baba da ke shigowa ɗaki ya furta, "Wallahi tallahi ko za ta koma cin kashi da bin titi tsirara, ba zan taɓa maida ta gurin wannan ɗan shi." Suka ji faɗuwarta ƙofar toilet ɗin. Mami ta yi saurin ƙarasawa cikin mugun firgici, ta juyo tana kallon su, ganin jini ya balbale Mimi ta zame. Wannan kenan. A gigice duk suka yi kanta. Baba kan wucewarsa ya yi ya koma falonsa. Mami ta dafa ƙirjin Mimi, sai dai shiru, babu alamar numfashi. Doguwar riga Dada ta jayo ta jefa mata. Gwaggo ta kalli Dada ta ce, "Maza je a taso Salisu ya fiddo mota mu je asibiti." Dada ta ce, "To." Ta kira Salisu, a guje suka nufi Hospital 44. Aka anshi Mimi aka emergency da ita. Kusan 5:22 AM Dakta ya zo ya kalli su Dada ya ce, "An tsaida jinin, sannan alhamdulillah cikin na nan, sai dai yanzu ba mai ganin ta har sai ta farfaɗo." Ajiyar zuciya suka yi, babu wanda ya ƙara magana. Dakta ya wuce, suka je suka fara alwala. Wannan kenan. Yana zaune ya shiru, ya ɗauki wayarsa ya yi mata message, ta duba ta masa reply. Cikin wani irin yanayi ya sake mata reply. Shiru ta yi kafin ta miƙe ta shirya cikin jan lace ta fito. Duk yara na school, da kanta ta je ta yi driving yara, ya je cefane. Tunani take yi har ta iso asibitin a daidai lokacin da wata black Range Rover ita ma ta yi parking can nesa. Wannan kenan. Momi ta fito ta nufi cikin asibitin, sai dai ta jefa kira aka ɗaga, ta furta, "Ka same ni bayan lab, okay?" Ya ce ya tsinke call ɗin. Wannan kenan. Ko da ya zo bayani ya mata, cike da tausayawa take kallonsa ta furta, "Please doctor, ku mayar da hankali sosai a kanta, she is very important for us." Ajiyar zuciya ya ce, "Hajiya." Ta masa sallama ta wuce. Wannan kenan. Yau cikin Mimi wata 7 da kwanaki 11 tun aka sallamo ta, ta ƙara dawowa haukan tubura. Akan ganta tana kuka tana nuni da hannunta ko ta yi ta furta, "Baby na." Duk an dawo an duƙufa yin addu'a, sai dai Baba ko Gezo an yi lallashi, an yi roƙo, an yi magiya, yana kan bakansa Mimi ba za ta taɓa komawa zuri'ar da ba aƙidar mu ba. Ba wannan kalma ta dawo tana fuskantar kowa, har ta da ƙaninsa da a baya suka goya masa baya. Wannan kenan. Tana zaune a babban falon gidansu, kuma 'yan gidan suna falo. Baba yana musu karatu, domin yanzu ɗalibansa sun ragu sosai, sun daina zuwa. Ta ji ƙanshinsa, hankali ta ɗago tana kallonsa, har idanuwanta sun kawo ƙwalla. Ta fara ja da baya, yana matsowa tana ja da baya, har ta kai ƙarshen kujera za ta faɗi. Ya tsaya yana kallonta tana ta ruwan hawaye.
Ta furta, "Please leave me alone." Ya buɗe baki zai yi magana, ta saka hannunta ta kulle kunnenta ta furta, "I hate you." Ya riƙo ta yana shigar da ita idanuwansa cikin nata. Ta fara kuka tana furta, "Baka sona, baka tausayina, I don't want see you again, leave me alone." Ta saki kuka, ya fara ƙoƙarin nusar da ita, ta fusge hannunta, saura kaɗan ta faɗi. Ya tare ta, ya ƙara sakin kuka tana, "Leave me alone." Ta saki kuka da ƙarfi tana zama ƙasa, idanuwanta a rufe, hannunta a kunnenta, tana kuka da ƙarfi. Da gudu duk suka shigo falon, ganinta tana ta ihu suka ƙarasa. Mimi ta riƙo ta, ta fiske tana matsawa inda can bayanta babu komai. Ko kafin Goggo Hanne ta riƙo ta, tuni ta zame ta faɗi. Suka saki ƙara duk falon. Nan take ta suma kuwa, jini ya ɓalle mata mai masifar yawa. Cikin gigicewa Goggo Jummai ta saki kuka tana furta, "Shikenan, na mutu, wannan kenan." Mimi ta ce, "Dada, riƙe ta mu je." Nan suka fito da Mimi rai hannun Allah. Ko ta kan Baba ba su ƙara bi ba. Suka kira Salisu ya tayar da mota sai 44. Cikin mugun tashin hankali ya kira layinta yana furta, "Mommy, ki zo, ki zo yanzu, please." Kallon wayar ta yi, ta yi shiru kafin ta nufi Ɗan Marina Road Rimi. Tana shiga makeken gidan, yana tsaye yana kallon ƙofa. Ta ko ƙarasowa ba ta yi ƙarasowa ta yi, ya furta, "Mommy, she is hate me, sabida ni yanzu take cikin halin mutuwa." Ajiyar zuciya Mommy ta yi tana ƙarasowa, ta riƙo hannunsa suka zauna. Ta kalle shi tana furta, "My boy, ka kwantar da hankalinka, za ta warke, za ta warke, ta yafe maka idan ta san duk abin da take yi domin ita kake yi." Kallon ta yayi ya furta, "Mommy, I know I love her fiye da rayuwata." Ajiyar zuciya ta yi tana ta furta, "I know, and insha Allah ba za ka rasa ta ba. Allah yana kallon duk ƙoƙarin da kake yi domin ta." Shiru yayi yana kwantar da kansa cinyar tasa tana shafa kansa. Wannan kenan. A 44 likitoci suka yi operation za a yi wa Mimi. Sosai hankalin su Goggo ya tashi, inda Dada ta kalli Mami ta ce, "Yaya, yaya, ki saka hannu sabida bamu da mafita." Mami ta kalli takarda ta yi shiru tana tunanin yadda za ta ƙare da Baba in ta yi sakaci ta sa hannu, ta fi kowa sanin komai. Jin shiru dokta ya ce, "Hajiya, babu lokaci sosai." Dada ta ce, "Please Mami, ke ce babba, ki saka hannu." Ta ce, "Ke ce fa kike kawo ta. Au, ke ya kamata ki saka." Su Goggo suka shiga bala'i. Wai shi yayan mala'ikan mutuwa ne da kuke jin tsoronsa haka? Bari za ku yi yarinyar marainiya ta mutu sabida tsoron mijinku. A hankali suka ji wani lafiyayyen ƙanshi da ya firgita ta gaba ɗaya gurin. Suka juya duk baki buɗe suna kallon wani kyakkyawan matashin Balarabe. Dogo ne da ɗan madaidaicin jiki ba da yawa ba. Yana da lumsassun idanuwa marasa girma, sai shanyayyun idanuwa, ga dogon siririn hancinsa har baƙa, sai bakinsa mai ɗan tudu da ɗan dark pink kamar ya shafa jan baki. Gashinsa a kwance a tsakiyar hannunsa. Yana sanye da shirt fara sky blue mai ƙaramin hannu da baƙin wando Da baƙin cover shoe, babu safa, sai silver watch na kamfanin Albero Banga, wani Italian company ne da ba kowanne ya san su ba ko sayan kayansu tsabar tsadar kayansu. Duk sun shagala kallon su ganin ya miƙa hannu ya amshi fayil ɗin Mimi. Har lokacin su ma su Goggo idanuwansu na kansa. Suka ji Dakta ya furta, "Wane ne kai?" Ya juya yana kallon yadda duk suka tsura masa idanuwa. Ya kalli Dakta ya ce, "Mijinta." Yawwa! Su Mami suka haɗe yawu suna kallon sa. Kai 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 kai, ƙaƙa ƙara ƙaƙa. Hayat Bayadiro, tashin hankali, gobaran gemu. Wannan shine wai ana cin wata wata na kunta zani. To ai kenan, to ai kenan. Ni ma ɗan Bello a nan zan dakata. Na gode sosai. Ko ya za ta kasance sai Allah. Hayat fa ya diro. A ni ɗan Bello na ja baya tun daga babban boss ya diro ko ce actor ya diro. A nan fa za a fara wasan da ba wasa ake yi ba. Kai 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 kai.